Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Takaicin Wasu. Amma kafin ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 94. Har suka sauko daga tsaye suka zazzauna, Abe ya fara cewa a bashi number shi ya gwada ya gani. Aka bashi, ya fara dialing shi ma ya iyayensa, amma shiru, ba a daga ba. Abi ya ciro wayarsa mai jone da security detector yana dialing, sai ya ji wayar ta yi off. A take ya fara jin ba lafiya ba ne. This only means that her phone is connected to a high grade security system, a kidnapping. Sai kawai ya yi shiru, bai ce musu komai ba tukunna. Nashuwa yana riƙe da wayarsa a hannu yana ta kallon wayar. Tun Nur yana ambatar digit ɗin ya haddace su, amma pride will not just let him dial. Fushi fushi sosai yake ji a ransa. Tambaya yake, wai akan me Zaira za ta tsaya a waje har wannan lokacin? In ya tuno da yanayin dressing ɗinta da kyawun da ta yi yau, baki ɗaya sai ya ji kamar ana saka masa wuta a jikinsa don tsaba kishinta da yake ji. Wani feeling ɗan haushi ne da damuwa ne suka gaurayu suka nuna akan fuskarsa. He looking angry and tensing at same time. Fita waje ya dakata daga bakin ƙofar shiga ya fara je ka dawo, shi yasa shi ɗaya da ya ga kamar ba zai iya jurewa ba, sai ya daɗa kiran Daniel ɗin, ya ji off. Kawai ya danne girman kansa ya fara kiran layinta akai akai ba hutu kamar sabon taɓaɓɓe. Duk kiran da suka yi mata, da ya zo yin nashi bugu ɗaya sai da ya ruɓa nasu. Daga cikin Nur ya miƙe tsaye cikin je ka dawo, har lo yanzu ba a ga shi Daniel ɗin bane? To shi a ƙara kiran shi mana, this is so strange. Yarinyar nan fa ba ta yin haka. Abe yana zaune shiru, sai ƙara kiran layin shi ma yake yi. Ya ba kowa dannawa sai ya shiga a gabansu. Abe yana ji shi ma sai ya gwada, abin ya ba da Abe ɗin mamaki sosai, don shi in ya kira off ne, amma su biyun in sun kira zai shiga. Kawai sai suka ga Abi ɗin ya fice a gaggauce. Direct yasa aka yi summoning security managers ɗinsu, ya sa su aka yi aka fara binciko masa location ɗin wayar Daniel. Da yake yau duk ma'aikatan gidan ana ta jimamin yanke kafar Bingil da aka yi, sai wajen ya daɗa yin shiru, babu wasu ba masu wulgawa. Hankalin Nashuwan da ke bakin ƙofa sai ya fara tashi, not normal, beyond imagination ɗinsa. Su Nur da Abe suna ta analyzing ɗin ɗan abin ya fara ba su tsoro. Nan sai gashi ya shigo, dukkaninsu suka fara kallon yanayin nasa. Nur ya ƙaraso cikin sauri ya dafa sai ya ce, "Nashuwan, lafiya?" Bai ma amsa shi ba sai ga Abi rututu da securities a bayansa. Ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, ya ga duk shi suke kallon. Ajiyan zuciya ya kaɗan, sannan ya dubi Nashuwan ɗin ya ce, "They found the car." A take ya ce ka kansa ne ya wani buga da ƙarfi. Abi ya fara bayani ya ce, "Nan da awa guda za mu ji komai, mota tana can bayan gari. My men on the way to get them." Tun ma bai rufe baki ba Nashuwa ya daka masa wata uban tsawa wanda ta zo mashi a firgice ce, "Abe, I don't get you. Can you explain to me?" Bai taɓa yin ina ba sai yau. Mi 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 suke yi? Ina suke?" Shiru Abe ya yi masa. Nur ya riko hannunsa a hankali yana jan sa a baya. Abe ya ce, "Please relax, Nash. Ka tsaya mu ga meye zai faru ne." They all know a rikice yake ne, don sosai ya fara masifarsa. I can't wait to goddamn it. I can't wait to goddamn it. Yana magana yana duban agogonsa. Karfe 2 suka bar wajen and this 9 p.m. fa. Har nawa za su yi a hanya? Me zai kai su har bayan gari? Abe da ya gaji da ɓoyewa ce, "Guys, ba zan ɓoye muku ba. Something is strange about this. Kawai mu ci gaba da kiran layinsu kafin a je ga motar." Abe ya ce, "Koma accident ne?" Abe ya ce, "Kuma accident ne?" Nur ya ce, "Accident da motar Nashwan? Ai da tuni duk duniya an sani tunda ana monitoring." Cike da taɓa baki Abe ya ce, "Ai in ma sace shi suka yi ma ba za su kai labari ba." Yana dasa aya wayar Nashwan ya fara ringing. They could not come much closer to him. Tsabagen yadda suka ga hannun shi na rawa. A take suka gane cewa she is the one calling.
Nashwan, ka ɗauka mana, Abi ya faɗa da ƙarfinsa don ya tursasa shi. Middle finger ya sanya ya danna button ɗin so that it will automatically be on speaker don ma kowa ya ji ne. Wani shiru suka ji for a while, sannan wani strange sautin murya kamar na horror ya fara musu magana. "Nashwan wa Mako, ha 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 ha." Nashwan ya fara jin kamar ana masa yayyafin wuta a duk jikin nasa. Naman jikin shi na ƙonewa. Sosai Nur da Abe suka matuƙar tsorata. Abi yana tsaye, shi kam ya riga ya gane komai. Wani ɗan banzan cartoon music ne aka saka musu. Funny and scary. Yadda Nashwan ɗin ya kafe wayar da mayukan idanunsa, you can imagine what is going on his mind. Ji yake yi kamar ya kashe koma wane ne yake masa wannan ɗanyen yarantar. Abi yana jin magana sai aka kashe wayar ɗif. Sun kira, sun kira, amma shiru. Ba su iya cimma wani dabara. After like 15 minutes sai ga video message a wayar Abi da ƙyar ma suka barsa ya buɗe, tsabagen yadda suka daddanna kansa akan wayar. Wani critical clear video ne yana fara playing kamar film, sai suka ga motar Nashwan, sai ga na securities din Abi da ke kan isa wajen. Wani abu ne ya fara ƙara ɗi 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 kamar danger alarm ne. Sai ga kuma hoton part part na rigar Daniel da jini jini a jiki. Wani irin ihu Zaira suka ji irin ta matuƙar razana ɗin nan. Within plea of some seconds sai kuma bomb bomb blast ya tashi a wajen. Wani ja da baya Nashwan yayi yana jin jiri-jiri kamar zai faɗi ƙasa. Abi ya saurin rikosa, suka zube akan kujera a tare. Kafafun Abe suka fara rawa. Nur ya sa ihu. "They bomb them, they bomb them." Nur ya fara magana cikin zaucewa da rudewa saboda yana da tsoro sosai. 10 minutes suka yi suna rikice, ba su dawo hayyacin nasu ba. Wayar Abi ya yi ƙara, ya ga men ɗinsa ne a tsaye kamar tsohon soja. Ya miƙe ya kara a kunnensa. "Sir, it is a kidnapping, sir. We found the driver badly injured, sir. The car was bombed, sir." Abi cikin tsarinsa da sauri ya ce, "What about the girl? Who are the kidnappers? Kun gansu? What they look like?" Da mugun sauri su Nur ɗin suka zagaye shi Abi ɗin. Duk da dama ba jin maganar san suke yi ba. Agent ya ce, "Yes sir, it is a highly complicated, sir. We are hijacking, sir. Sai da haɗin kanka za mu bar su mu taho gida lafiya tare da direba." Tun kam Abi ɗin ya amsa, wayar Nashwan ya fara ringing. Abi zai karɓa. Nashwan ya fauce abin shi ya miƙe tsaye a fusace kuma a rigime. "Who the hell is this? What do you want?" Tsabar ran shi ya gama ɓaci, fuskarsa ta yi ja, ko muryarsa abin tsoro ta fito masa. Ya cusa hannunsa ɗaya a aljihunsa ne saboda of anger control. As expected, muryar Nel Khalifa ne ya bijiro a kunnensa. All rubbish, dariyar ban haushi da zancen da yake yi Nashwan ba jinsa yake yi ba ma. Cause he was uncontrollable, uncontrollable, uncontrollable. Kai, masu saurare, karatu is not easy wallahi. Shikenan, mu ci gaba dai. Tsaba jikinsa da yake kyarma, Nur har ya ƙwace wayar a hannun nasa, ya sa musu a speaker bai sani ba. Ya tsaya cak yana kallon bango kamar wani statue. Nel ya fara wani fafa, ya ci minti 30 yana zuga kanshi shi kanshi. Kawai yana so ne ya ce ma Nashwan ɗin ya ji labarin abin da suka kulla na deal da Sultan ne, shine ya ƙudiri cewa kafin su gama da shi, shi zai fara gamawa da su. Nel yana abinsa ne ba tare da ya gaya ma baban nasa ba ko Nala ba. Wai a haka zuciya zuciya yayi akan gorin da ranar Nala ta mai na cewa baya iya yin komai da kansa saboda he is dull and a weakling. Ya ci gaba kuwa ya ji labarin cewa Ya ci sa'a kuwa ya ji labarin cewa Nashwan Mako da Sultan Jalal sun haɗe. Already ya san a kansa ne. So the trap was sent to kidnap Nashwan Wamako in yana dawowa daga motherless baby home din yau. Amma sai aka yi rashin sa'a, shi bai shiga motarsa ba, sai ya bar Zaira da Daniel a ciki. Nel da ya ga su Zaira ne sosai ya yi ta jin haushin hakan, don a nashi wawancin tunanin ya so a ce ya kama Nashwan ko da ba zai masa komai ba, ya ga dai ya wulaƙanta shi. Ko tunanin abin da zai iya biyowa baya ma bai taɓa yi ba, saboda ya riga ya jajirce sai ya saka abin a ransa. A kwana biyun nan sai da ya tara nashi da dakarun maza Suka su kusan su 100 masu kare shi. Ya siya musu bindigogi, ya yi supplying musu bombs da duk wani ammunition and security tracking service. Team guda ya haɗa na men ɗin shi, har da uniform ɗinsu light brown kamar na sojojin Sahara. Ya yi bidiyo ne don ya ɗan girgiza su, amma sosai men ɗinsa suka daki Daniel, suka gigita sa, suka yi masa jina-jina. Shine aka ɗauka ma. Nel yana so su san shi ma wani shegen kansa ne, kuma ya wuce duk inda suke tsammani. A wajensa in sun masa da wasa da raha, to shi da wuta da mutuwa zai musu nashi wasan. Yana magana Abi ya dakatar da shi, ya rinka daka masa tsawa akan ya gaya musu me yake so ne. Ya ce san ba zai faɗa ba ma sai gobe. For now dai warning ɗin su ya ce su jira a dawo da Daniel su gani, sannan sauran bayani za su ji daga bakin agent ɗinsa. Haka ya katse wayarsa cikin nuna isa da izza, ya dawo kan men ɗin Abe ɗin. He left them with a strict warning da saƙon aika ɗaya bayar gosh, gosh, sorry, da saƙon aike, ya ce a ba da babban maƙiyinsa a duniya, wato Nashwan Wamako, just him. Yau ne karo na farko da jami'an tsaron da ke tare da Abe suka gaza yin komai, kuma ba wai don ba za su iya ba ne ba, sai don aiken kam da aka ba su da ɗaukar bazata da aka yi musu, ganin nan Khalifa da mutanensa suna amfani ne da manya-manyan bindigogi. Su kansu a raunane suke, wasu kan suna jini, wasu kuma kafarsu, wasu kuma hannunsu, don bom ɗin da aka tada wa motar Nashwan ɗin da shi is really dangerous. Shauƙin son su dawo da ransu ne su faɗa ma Abi wa'annan information ɗin yasa suka daɗa sauke ma Nel kansu, suka nuna sun rusuna, har suka samu suka kubce a wajen mai gaba ɗaya cikin sauƙi. Gaba ɗayansu ba su zauna tsaban firgici ba. Abe ya fara hayaniya kamar za su yi asalin faɗan da Nashwan ɗin akan cewa lalle tun da an gane cewa Nel Khalifa ne, a kira Mejo a gaya masa mana komai, maganan nan ya ƙare. Nobody dey touch anything that comes from Sosong. Ko a tarihi nan kusa ba a taɓa samun mai tsaurin idan shiga sabgarsu ba ta irin haka ba. Nashwan ce sam ba zai kira kowa don kawai don kai ƙara ba, shi da kansa yau yau ɗin nan zai kashe wancan yaron. Abe ya fara masa ihu yana cewa, "Kai, za a ma a barka, kai za a ma a barka ka fita ne? Ka bar mutane su yi abin da za su yi da Allah." Dukkan su a wajen sun san daga an kira Mejo to kenan, kashin Sinal da family ɗinsa baki ɗaya sai ya ƙare, don an san shi dama shi hujja ɗaya yake riƙewa ya yi babban ta'asa. Da ƙyar Abi ya raba tsakankaninsu. Nur da ke zagaye bai ce uffan ba, sai uban zufa da ke keto masa ma tsaban tunani da tsoro. One hour sharp around 10 p.m. na daren sai ga kiran men ɗin Abi cewar su suna daga waje. A tare suka ɗunguma suka fito suna sauri, Nashwan yana biyo su daga baya-baya. A hannu aka fito da Daniel kamar gawa, duk jikin shi a rufe da duka duka da raunuka munana. Nur ya ba da umarni a kai da shi, a tafi da shi emergency. Kowa yana ta tambaya ina Zaira. Su ma agent suka ce tunda suka je basu ganta a wajen ba, muryar ta kawai suka ji, shi ma ba sosai ba saboda suna jin karanta sai aka tada bom ɗin a gabansu. Daga nan tsabagen tambayoyi da su Abe suke jefo ma agent ɗin ya sanya bai iya mika ma Nashuwan aikensa akan lokaci ba. Duk labarin kalar bindigogi da bomb da duk wani location information da suka samu sai da suka zayyana musu suka gamsu, sannan ya samu ya ba da Nashuwan aikensa. Da ƙyar ma ya karɓa ya buɗe, tsabagen yadda zuciyarsa in ta ɓaci taurin kan nasa yake jin tsanani. Ya buɗe ya fara karantawa bit louder saboda buƙatar Nel Khalifa ne a ciki. Cewa ya wai yana so Nashwan ya haɗu da shi su yi one in one meeting, amma sai gobe da safe, kuma with strict warning akan maganan nan ya tsaya a tsakankanin su. Kar ma ya kuskura su ce wai za su yi involving security intelligence na Sosong bare a je ga saka iyaye. A cewar Nel, in har Nashuwan bai zo ba to ya shirya ganin bala'i kala-kala da zai sako masa, har da rubuta cewa yau kasancewa zan iya sace ka.
Ya daɗa nanata masa irin dakarun security ɗin da yake da su, irin ya tabbatar musu cewa ai ba su kaɗai bane ba ma suke da irin wannan tsaron. Game da yarinya, ya ce musu tana hannunsa, ya rike ta ne tunda ya lura ita mai aiki ne, amma bai rike ta a matsayin hostage ba. Shi ya riga ya san bata da gata ko daraja, so she will not help in hostage anyway. So in ma ya yi amfani da muguntarsa ne a kanta a matsayin warning, ba wani abu bane ba. After all, she is just a maid and object. Kawai zai gwada nauyin muguntarsa ne a kanta ne. Nashwan da ke jin kansa wani iri-iri ne, sai ya yasar da takardar ƙasa. A su Abi for a while yana shiru, can ya yi shiru, can ya haukace ya ce ma Abi, "Abi, lalle a kira masa Nel Khalifa a waya yanzu yanzu nan, yana so ya yi magana da shi." In ya danne sa sun in iya danne sa sun yi iya danne sa ne suka sun so ya natsu, amma ina, da ƙyar da masifa ma suka ja shi suka koma cikin side ɗinsa. A haka ma sun kai kusan tsakar dare a tsaitsaye kafin abin da yake fitar ta yiwu. As expected, Nashuwa yana amsar waya ya shiga ma Nel magana in all possible way he can, she can, he can't, don kar ya taba yarinyar na, ya tabbatar masa cewa ya ji sakonsa with humility, kuma zai zo gobe. Ya ce ya gaya masa ina ne meeting din. Nel ya daɗa shan mamaki sosai saboda all his life Nashwan bai taɓa kiran wayarsa ba, bare ya amsa masa so easily. Haka akan abu ma sai yau ya san it is took him a lot of pride to come down to this level. Sai da ya jajanta masa rai tukunna, sai da ya jajja masa rai tukunna ma ya gaya masa cewa shi fa ya riga ya daki yarinyar, ya ce mata duka, ga ta can a ƙasa ma a rakube tana kuka. Nashwan da ke jin alamar hakan a jikinsa, he started looking wide and calm for a while. Bai ma iya sauke idanunsa akan kowa ba, can aka ga ya ajiye wayar a gefe tana yi tana yi. Shi ya nemi waje akan cushion ɗinsa ya zauna, ya dafa kan shi yana kallon can ƙasan tile ɗin kamar wanda ake masa nasiha. To masu sauraro, ƙaƙa tsara ƙaƙa, wannan shi ne. Amma idan kuna buƙatar ku ji ci gaba, sai ku biyo ni a cikin episode na gaba domin mu ƙarashe mu ji yadda wannan labarin zai kasance. Ni Maman Hanifa nike maku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.